Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da dukkan ɓangarori, wato ɓangaren 'yan dambe da ɓangaren masu sha'awar kallon dambe da ma ɓangaren masu gidajen dambe. Ga masu bibiyan mu a shafukanmu na yanar gizo, musamman YouTube Damben Mazaje TV, da kuma tashar mu ta YouTube ita ma mai suna Matatar Gaskiya, da tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya ita ma haka, masu bin mu a TikTok mai suna Aliyu Muhammad, dukkan masu sauraron mu a wannan kafafe za ku saurari wannan fira a wannan kafafe da muka lissafa muku. To a yau wato Juma'a wanda ya daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2023, muna tare da Rabe Bahagon Ebola, dan dambe ne, wato dan dambe ne daga ɓangaren kudu. Rabe Bahagon Ebola, barkanka da fitowa, wato shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda na gaya maka, shiri ne wanda yake tattaunawa da kowane ɓangare, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutunci. Rabe, barka da shigowa wannan fili.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo na da saurare na, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, ina ma kowa fatan ya yi sallan juma'a lafiya. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Rabe Bahagon Ebola.
To Rabe, da me ka shigo wannan fili?
To Aliyu, na shigo da abubuwa da dama, musamman yanayin irin abubuwan da suke ta faruwa kwanakin nan. Duk da dai ina arewa, bana kusa, zan ce ina birnin Kebbi, amma duk muna ganin abubuwan da ke faruwa kuma muna jin abubuwan da ke faruwa.
Haka ne.
To musamman mun shigo akan irin matsalolin da ke faruwa tsakanin 'yan dambe da iyayen gidanmu da kuma ƙungiyoyin dambe. Mun ji duk abin da ke faruwa kuma mun san abin da ke faruwa. Akan wannan ne dalilin da ya sa ma nake son mu tattauna da kai.
To Rabe, a cikin wannan kacaniya me ya ɗau hankalinka, sannan a me kake so ka kan me kake so kai magana?
Eh to, magana ta zahiri, magana ta farko da zan fara yi shine akan mu kanmu 'yan dambe. A zahirin gaskiya, ko mahaifinka ne wanda ya haife ka, yau ya ce ka yi ba ka yi ba, gobe ya ce ka yi ba ka yi ba, jibi ya ce ka yi ba ka yi ba, to fa gata babu abin da aka tambaye shi ma.
Haka ne.
Kuma na farko, mu 'yan dambe muna da wani abu, ban ce duka ba, ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, amma wasu ke ɓata wasu.
Haka ne.
A zahirin gaskiya an dambe mu wasu mu ana taimakon mu sosai. Ba zan ce duka ba, ko kuma in ce ni kaina na sani da wasu wanda na san ana yi ma wasu, zan faɗa kai. Ana taimakon mu fiye da tunanin mutane, ana taimakon mu sosai sosai. Sannan kuma wasu in za su taimake mu, ba fitowa fili suke ba su nuna ma duniya cewar su suna taimakon mu. Akwai wanda in za su maka abu za su maka tsakanin da Allah.
Haka ne.
Sannan ita zuciya ba ta da ƙarshe, idan baki ya san me zai faɗa, bai san me za a faɗa mai ba. Sannan duk lokacin da ranka ya ɓaci, to yin shiru ya fi alkhairi da ka yi magana.
Haka ne.
To a maganan gaskiya, na ga abin da ya faru da Dogon Aleka, da yanayin inda ya fito yana magana a midiya, da yanayin hukuncin da aka yanke mishi, da yanayin abubuwan da ya faru. A zahirin gaskiya ban ji daɗi ba. A matsayin na Bakude, a matsayin shi na Bakude, ban ji daɗi ba sosai. Na farko, babu inda za a yi kace kana ɗan damba kamar Dogon Aleka ka ce babu wanda ya taɓa taimakon ka a rayuwa. Babu inda za a yi haka. Ni nan da nake ma magana Aliyu, an sha ɗauka na ni da Dogon Aleka mu je guri wanda komi yi mana ake, sai dai mu je mu ansa. Ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, wanda ba zan kama suna wanda suke mana ba. Ni da kaina ni shaida ne, Allah ya tada ni ranar alkiyama akan wannan magana.
Haka ne.
An kai ni gurin kaga a Kaduna mun je da shi, a Katsina ma haka. Sannan zahirin gaskiya akwai mutanen da suke taimakon shi bila adadin, wanda ba sai ka sani ba. Mu ma mun san akwai mutanen da dama. To magana na farko shine babu inda za a yi dan abu ya faru kamar kadar Allah ka kadari. Ita kaddara musulmi take ci. A matsayin ka na musulmi, idan abu ya faru da kai, to ka tabbatar da cewar Allah ne. Babu wani wanda ya isa ma mutum abin da Ubangiji ba mai ba.
Haka ne.
Sannan ka sani da an kai ko malami da ba a kai ko malami ba, idan Allah ya rufa abu zai same ka, zai same ka. Idan kuma Allah ya nufa ba zai same ka ba, zai same ka ba. Duk iya rashin san da ba a yi da iya san da ake yi. Komi daga Allah ne, samu daga Allah ne, rashi daga Allah ne, taimako, komi da ka gani a rayuwa da kake yi, Ubangiji ne ke ma mutum. Babu wanda ya isa ma Ubangiji. Babu wani wanda ya isa dan ya ɗauke ka ya kai gun malami ko ya ma wani abu ka ce ai wannan ya kai ka shine na sanadiyar nasaran ka. A'a, shi roƙon Allah baya faɗi ƙasa banza, tabbas haka ne. Amma bi yiwuwa ka ce wai kai dan ba amma kaza ba ne kaza ba, a'a, kenan ka nuna kai ba musulmi ne, ba ka yarda da kaddara ba.
Haka ne.
To a zahirin gaskiya yayi kuskure da ya fito midiya yake farfaɗin maganganu akan cewar ba wanda ya taɓa taimakon shi.
In akwai wanda taɓa taimakon shi, fito fili ya faɗa, wannan kuskure ne da yi. Saboda idan an maka abu, akwai manya a guri, akwai ka san waye babba, ka san magabatan ka, ka san duk inda kake a zaune, duk inda aka ce ƙungiyar dambe ne ana nan, to ka tabbatar da waye babba a nan gurin. Kana iya zuwa ka same shi kai tsaye, in ba ka da numban shi, kana iya zuwa samai kai tsaye, ka ce mai kana da magana da shi, ka ji abin da ke faruwa. Idan ya fito ya faɗa maka abin da ba shi ba, kaga kana da right da in ka hau media ka faɗa magana ko ma me. Amma bai yiwuwa da zafi manyan mutane wanda baka sani, wanda sun an tabbatar da suna taimakawa, ka fito fili ka ce wai duk tun da aka ke babu wanda ya taɓa taimaka maka. Kaga haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole za su ji ba daɗi a ransu, dole za su ji raɗaɗi. Tamkar ka zuwa mutane da mutunci ne, tamkar ka ci mutuncin su ne, tamkar ka wulaƙanta su ne.
Haka ne.
Na farko kenan. Sannan na biyu, da suka zo suka ce ba wai cewa aka yi an kore ka ba, ko kuma a'a an ka tafi da inda an ce an dakatar da kai, kenan ka yi laifi. A zahirin gaskiya ya yi laifi. Kuma sannan su ba su ake duka ba, kai ake duka. Ba wanda suka cike wani tare ma don shi, sai dai idan kai in mutum ya ga yana da halin zai taimaka ma ya taimaka, in bai da hali ya ma fatan alkhairi shine. Ba wanda yake tare ma wani naushi a ciki. Kuma sannan ba wanda ya ɗauko ka ya ce yau sai ka zo ka yi, kai ka za ka iya ka zo ka sa kanka.
Haka ne.
To tun da haka zo ka fahimci an ma haka, sai ka zo ka samu manya ka musu magana, ka ce ga abin da aka ma, ga abin da aka ma, kai baka jin daɗi. Kenan idan ka fito fili ka faɗa musu wannan, idan ba su ma ba, kaga kana da right da koma me za ka yi kai wannan ka faɗa ba ma ba. To sannan mutanen suka fito suka ce sun dakatar da kai, da aka fito aka ce an dakatar da kai, idan rai ya ɓaci fa, shiru ya fi alkhairi da kai fito fili kai magana. Da ranka ya ɓaci ka faɗa haka, su kuma suka ce ga hukuncin da suka yanke. A'a, a matsayinka na kai wanda su suke taimakon ka, kai ko me ka samu a jiyunka ba ka suka samu kuɗi ka ce ka ɗaukar naira ka ba wani mai gidanka ba a matsayin shi dan mai taimaka ma, sai dai shi in ka yi taimaka ma ya baka. Kaga ko shine babba, dole za ka yi haƙuri da abin da za a ma. Sai ka samu mutane ka ce musu ga abin da aka ma, sun dakatar da kai, to shikenan an dakatar da kai. Sai ka ji me ke faruwa, akwai manya, ka je ka same su, to ka ji an dakatar da kai, kai ga dalili, ga dalilin da yasa ka fito ka faɗa haka. Ko Allah muna mishi laifi, mu roƙe shi ya fi mana, ya fi mana, idan har fa ba wani manufa a zuciyanka. Kaga kenan idan ka faɗa haka kaga ba amma ba, ko me kake da shi, kana da damar da zaka faɗa haka. To baka fito kai wannan maka tsaye ka ce ka koma guri kaza ko me, ni ba abin da zan sai dai ce ina mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa ka shine mafi alkhairi a tattare da shi.
Haka ne. Misali Rabe, wannan hukunci da aka yanke wa Dogon Aleka, wanda a yanzu haka ya koma Dogon Shamsu kamar yadda aka karɓe shi a yau. Wasu suna ganin cewa hukunci ne wanda aka yanke masa yayi tsauri, a matsayinsu na manya ya kamata a ce sun kira shi gefe ne, sun ja masa kunne, sannan sun ce masa su ce masa ya zo ya shiga yanar gizo kamar yadda ya shiga yanar gizo ya wannan batu, ya shiga yanar gizo ya karyata kansa ko kuma ya ba da haƙuri. Wasu suna ganin kamar irin hukuncin da ya kamata a ɗaukan wa Dogon Aleka kenan, wanda yanzu ya koma Dogon Shamsu. Kana ganin wannan batu ba haka ba ne?
Ba haka ba ne a zahirin gaskiya. A zahirin gaskiya kai ya shi yaro ne, su ne masu taimaka ma, duk wanda yake taimaka ma yana sama da kai. Kuma babu inda za a yi ya ce yana yi, idan har gaskiya zai faɗa, shi kanshi ya san bai kanshi adalci ba. Naka ce ba wanda ya taɓa taimaka ma tun da kake, babu wanda ya taɓa taimaka ma, ƙarya ne. Ni wallahi zan iya faɗa ma damban a Dogon Aleka bila adadin wanda ni na san an taimaka mai, kuma shi ya san an taimaka mai akan damban. An mai iya daidai gwargwado. Kuma ko me za ka yi, sai dai ka yi iyayenka ka ban ma Allah. Babu wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba. Ko me ya faru da kai, nufi ne daga Ubangiji. To babu inda za a kai da kake babba, kai da aka ma, shi da yake yaro aka mai haka, shi kamata ya je ya same shi ya ce to gashi gashi an mai kaza, shi fa idan ba a mai kaza ba zai yi kaza. Kenan kaga idan ba a mishi ba, yana da right da zai koma mai. To bai yi wannan ba, su kuma a ganin bai yi wannan ba ya zama musu da mutunci, ko fitowa fili ya zama mu kulawa da mutunci. A zahirin gaskiya duk ba kuɗi, in dai ba kuɗin gaskiya ne aka yi haka, dole zai ji ba da yaran shi. Suka fito suka ce sun dakatar da kai, suka fito suka ce sun dakatar da kai, kar ka ɗau action a hannunka in dai ba wani manufa a zuciyarsa. Sai ka fito ka zo ka samu me dalilin da aka saya haka, ni ga dalilin, ga dalilin da aka sa aka haka. Idan ya ba da haƙuri ba haƙuri ba, kuma me zai yi? In baka manta ba, an dakatar da Bago yan sanda, ƙungiya sun dakatar da shi na kusan watanni nawa. Da ya duba ya ga abin da ya bai kyauta ba, shi da kanshi ya fito media ya haƙuri. Mutane duniya da wa'inda ba da arewa, wanda arewa, Jamus da kudu da gudama da suka fito suka nuna tunda wannan ya fito ya nuna ya yi kuskure, ya haƙuri, a yafe mishi. Aka yafe mishi. Bayan shi akwai mutane da dama wanda suka yi kuskure aka dakatar da su, kuma suka gane sun yi kuskure suka ba da haƙuri, aka musu haƙuri. Kaga kenan bai fito ya yi haka ba, shi kawai ya yi son zuciyarsa ne, ya yi son ra'ayin shi. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka shi ne mafi alkhairi.
Rabe, kusan wannan batu na Dogon Aleka, ko mu ce Dogon Shamsu, ya ɗau hankali. Kusan za mu iya cewa wasu daga cikin 'Yan damben ku na ɓangaren kudu suna zargin cewa 'yan kallon ku suna zaɓe ne, wato wanda suka ganin kamar shine gwani shi kaɗai suke ɗauka ya zama su ne masa alheri. Ya kake ganin wannan batu, kamar tattauna da muka yi da Adamu Bahagon da ɗazu?
Ne to a zahirin gaskiya so so ne, amma san kai yafi. Ko a cikin gida ma 'ya'yan mutum zaka lura da akwai wanda ya fi so. To duk wanda yake kyautata ma fa, duk wanda yake banga sau da kafa, duk wanda yake ma abin da kake so, shi fa zaka kyautata ma. Ko ba zahirin gaskiya, wasu 'yan damban mu, wasu, ban ce duka ba, wasu ba su da biyayya. Wasu, ban ce duka ba, akwai inda ba su da biyayya. Akwai wanda in ka ce mai yayi, in mai gidan shi ce mai yayi kaza, ba zai yi ba, sai abin da ya ga dama zai ce. Shi ba wanda ya kawo shi harkan nan, ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi shi ya abu. To baka kyautata wa mutum, ta yaya za a yi ma abin da kake so tsakani da Allah fa? To ka ji matsalan da ake samu kenan. Wasu kuma su wanda suke so su suke so, wanda iya wani wanda yake so iyakan shi, daga shi babu wanda yake iya alheri. Kuma wannan ba hujja ba ne ka ce kai sai wani kake so. A'a, duk wanda yayi shi dan ba duk wanda yayi ba ganin mutum kake bige mutum gura ma ne, zaka bige gura ma da ya ɗauka alheri ya baka, kuma ya ɗauka wanda ka bige ya ba mu. Saboda me? Saboda ka samu. In ana maka shine zai ƙara ma ƙarfin cewar gobe ka zo kai, ka zo ka yi, ka samu, ka je ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyayenka, ka gobe an baka ƙarfin ka zo kai kenan. Ka zo ka yi, an bige ka, komai ba ka samu komai ba, a taimaka ma ba, gobe ta ina zaka ji ƙarfin ka zo kai? Kaga babu. Maganan Allah kenan.
Akwai wanda ya yi magana a kwanan nan, shine shagon, wato shagon Kosilaye. Shi ma ya furta irin wannan batu kusan makamancin irin na Dogon Aleka. Kana ganin duk irin wannan maganganu daga da yake fitowa daga ɓangaren 'yan wasan ku ba zai zama hujja ga su shugabannin ku ba?
To yanzu dai a zahirin gaskiya Dogon Aleka ya fito ya yi haka, shi ma Shagon Kosi ya fito ya furta irin kusan kalaman da Dogon Aleka ya yi. Amma shi ban ji matakin da ya ɗauka aka ko kuma akan abin da zai yi, amma ya fito ya nuna kenan, kaga shi ma yana da ra'ayin yin irin abin da Dogon Aleka ya yi. To a zahirin gaskiya ni shawarar da zan ba wa manyan kudawan mu shine, su ne manya, mu ba ma yi sai da su, haka su ma ba sa yi sai da mu. Idan irin wannan matsalar na faruwa, ya kamata a ce a zauna, suna da daman da za su zaunar da kudawa Najeriya gaba ɗaya akan a zauna a yi magana, a ji matsalolin 'yan damben nan, a ji abin da ake so su yi su yi, abin da ba a so su bari su bari. Aka zauna da shi kowa a ji matsalan shi a yi, saboda irin gudun wannan, saboda mu ba ma jin daɗi ga Allah. Na tabbatar da duk wani bakudi da yake jihar Kano bai jin daɗin abin da ke faruwa. Kuma na tabbatar da ko mutum waye shi, inda a kudu ne kai, ba za ka ji daɗin abu da Dogon Alika ba, ko ba za ka ji daɗin abu da ke faruwa ba, sai dai kawai ka danne ka ban zuciyanka, in dai har kai ba kuɗin gaskiya ne.
Rabe Bahagon Ebola, Dogon Aleka yanzu ya koma Jamus, yanzu kun zama abokan bugu kai da shi. Ya kake gani ran da wasa ya haɗo ku da shi?
To za ai dole ne, ko ina so ko bana so, in dai har kuɗin arena take, in dai har kuɗin arena take, dole za mu yi zama da shi, saboda ba ya riga ya bar kudu ba, a kudu yake ba, Jamus yake. Kuma dole na san sai an yi, in dai ta haɗa mu, tunda har ya riga ya koma, dole za a yi. Ba maganar mutunci ko abokantaka, mutunci daban, wani damba daban. In mun shigo cikin filin dambe, to dambe ya kawo mu mi dambe. Idan mun fita sai a ci gaba da mutunci, ba abin da zai yanke a tsakaninmu na wai rashin mutunci ko mai, ana tare kamar yadda ake da haka ake. In mun shigo cikin filin dambe, to kowa ya koma gefen shi a yi dambe, shine kawai.
Masu gidajen ku na kudawa da yawa sun ji rashin jin daɗin ficewar wannan yaro Dogon Aleka. Wani shawara zaka ba su a matsayinka wanda ka daɗe kana buga jami'a, wato kudu dambe?
Eh to gaskiya dole za su ji ba daɗi, saboda yanayin inda ya fito ya furta, tamkar irin ya tona wa mutane asiri, ko in ce ya watsa wanda wasu maganganun da ya faɗa gaskiya ne, wasu ba gaskiya ba ne. Dole za su ji ba daɗi. To ni ma na ji ba daɗi a raina sosai a matsayina na wanda nake buga muku da wasa. To babu shawarar da zan ba, babu abin da zan ce, sai dai in ba shawarar dan Allah dan Annabi a ci gaba da taimaka mana. Kada wannan dan haka ya faru a ce a'a an yanke. A'a, a ci gaba da taimaka mana dan Allah dan Annabi. Kuma idan haka ya faru, mu 'yan dambe muna da masu gida, mun san wanda za mu je mu kai kukan mu ya kai sama, ko ina akwai babba, sai mu je mu faɗa, mu ce ga matsalar mu, a zauna a yi magana. Idan ka faɗa matsalan ka ba amma ba kana da raɗin da za ka je kai komai, amma mutum mu je daina saurin yanke hukunci haka, babu kyau.
Haka ne.
Shine kawai shawarar da zan ba.
Abu na ƙarshe, wannan wasa dai ɓangare uku ne, ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren ku na kudu da kuma Gurmaɗa. Wani jan hankali za ka yi ga wannan ɓangarori guda uku gaba ɗaya?
Eh to gaskiya jan hankalin da zan yi ga mu 'yan dambe shine lalle lalle mutum ya sani idan har ka fito sana'a ka, sana'a ka fito yi. Idan kuma sana'a ka za a yi ka fito yi ba kai wasan ka. Idan ka fito gun sana'a kai wasan ka, ɗauka kowa da kudu da kudu da Gurmaɗa da arewa, kowa naka ne.
Kar ka raina kowa, ka ɗau kowa tamkar bakude ne. Idan kai bakude ne mutum, ka ɗau arewa tamkar kudu, ka ɗau kudu ma arewa tamkar kudu. Yan kallo kowa, duk wanda ka burge, babu wanda ba zai ɗauka alheri ya ma ba. Kowa ka mai biyayya, kar ka rena kowa, kar ka taka kowa. To insha Allah in kai haka za ka zauna lafiya a cikin mutane shi ne.
Abu na ƙarshe Rabe, akwai abin da ƙila na manta ban tambaye ka ba. Na baka minti 1. Me kake so ka faɗa wanda kake gani na manta ban tambaye ka ba?
Eh to gaskiya akwai abubuwa, sai dai in ɗan takaita tun da lokaci na tafiya. A zahirin gaskiya shine mu kudawan mu, na tabbatar da wannan abu da ya faru an ɓata musu rai. Kuma na ga ana ta yin abubuwa sosai wanda ana ta dankwalo su dan ransu ya ɓaci. To su yi haƙuri, kar wannan abu ya ɓata musu rai, komai farko zai yi ƙarshe. Amma dai na tabbatar da duk wani bakuje da ke Najeriya ɗan dambe, insha Allah sanadiyan haka zai kawo wani canji wanda kowa sai ya yi mamaki. Na tabbatar da kudawa suna da wannan niyyar. To saboda haka duk ɗan dambe kowa ya yi haƙuri. To idan aka maka abin da ba daidai ba, kana da manya, ka fito fili ka faɗa musu ga abin da aka maka, ka ɓoye ma kowa. Insha Allah, insha Allah sanadiyan wannan abu da ya faru, na tabbatar da gyara ne za a yi sosai fiye da tunanin kowa insha Allah.
To Rabe Bahagon Ebola, mun gode da wannan dama da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara neman ka domin ƙara ji daga bakinka a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Mun gode Rabe Bahagon Ebola da wannan lokaci da ka ba mu.
To ni ma ina godiya sosai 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 sosai, ina mai masoya na faɗin duniya fatan alkhairi.
To mun gode.